بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتاسرون فريقا، وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات، فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين، وكان ذلك على الله يسيرا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau Asabar 11 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. Muna cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu ci gaba daga aya ta 7 insha Allah. Wannan surar tana ɗauke da bayani akan sirrin nasarar yaƙi. Wato nasara a yaƙi yana da sirri wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana. Akwai tunaninmu na abin da ke sa a samu nasara a yaƙi, shi kuma akwai bayanin Allah daban, inda shi Allah ya faɗa dalilin da ke sa mutane su samu nasara a yaƙi, wanda ya faɗa mana cikin Alƙur'ani. Duk wani abin da zai zama bayani ne na Allah yana cikin Alƙur'ani. Menene sirrin nasara a yaƙi? Wanda duk yayi wannan tambaya sai a karanta masa aya ta 7 ta suratu Muhammad. Mai Allah maɗaukaki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ka san da yawa da yawa mutane sukan so su san me sirrin da ke sa mutane su yi nasara a yaƙi. Wannan tambayar mutum yakan so ya samu amsarta. To Allah da kansa ya ba da wannan amsa a sura da ake kira Suratul Qitali, suran yaƙi. Suran yaƙi. Saboda haka duk wani abin da kake so ka sani game da yaƙi, ka zo wannan suran, zaka ga bayani. Shi yasa ake kiranta Suratul Qitali. Kuma in muka lura, Allah sai da ya kira, ya yi kira, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga wannan amsa ba ta dacewa ga kafiri. Wannan magana ta dace ne ga wanda ya imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad, ya yi imani da Alƙur'ani. To ga saƙon Allah, in tansurullaha, in kun taimaki Allah, yansurkum, zai taimake ku. Magana ta ƙare. Kana so ka san me sirrin nasara a yaƙi? Ga abin da Allah da kansa ya faɗa, saboda Allah shi ke ba da nasara ko? Allah shi yake ba da nasara. To tun da shi yake ba da nasara, ga abin da ya faɗa. Kamar yana cewa idan kuna son in ba ku nasara, tun da kun yarda ni ke bayarwa, to ni ma ku taimake ni. A wannan shine sharaɗi. Wato idan an cika wannan sharaɗi za a samu nasara. Wannan yana daga nau'in balaga na Alƙur'ani. Shi Allah ba zai faɗi bakar magana ba, yana faɗan magana ce fara. In kun taimake ni in taimake ku, sai ya shiru. Ai akwai bakar ko? Mecece? In ba ku taimake ni ba za ku sha wahala. Amma sai yake faɗan wannan. Eh, saboda ba sai ya faɗa ba, shi Allah alkhairi ake danganta masa. In kun taimake ni zan taimake ku. In ba ku taimake ni ba, wannan shi ake cewa mafhumul maqali. Zahiri maganar ga abin da ta faɗa, amma akwai manufar ɓoye. Me manufar ɓoye? In ba ku taimake ni ba, ba zan taimake ku ba. Wanda duk yake neman amsa me yasa musulmi bai da nasara a yau, ga amsar nan. Amsar da Allah da kansa ya faɗa, muddin mun taimake shi zai taimake mu. Kuma taimakon da zai mana ba irin wanda muke nema ba ne, ya fi ƙarfin wanda muke nema. Saboda yanzu mu muna son a ba mu nasara a yanzu take. Abinda ake cewa sha yanzu magani yanzu. Take ka ba mu nasara, Allah ya ce wannan ba irinsa ba ne. Yusabbit aqdamakum. Nasaran da Allah zai baku zai tabbatar da sawayenku. Wannan nasarar tafi wanda kai kake fatan ka samu. A nan me ake nufi da zai tabbatar da sawayenmu? Ma'ana biyu ce, zai tabbatar da sawaye a lokacin da ake faɗa, don babban abin da soja yake nema shine tirjewa. In bai samu tirjewa ba yaƙin banza ne, komai yawan makaminsa za a iya koran shi. Amma idan Allah ya bashi tirjewa, ya bashi kafuwa, ya tsaya akan kafafunsa, to ko da ba shi da ƙarfin makami sai ka ga yayi nasara. Don haka yasa Allah yake cewa kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kasira bi iznillah. Me ya ce? Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Wato tirjewan yana daga cikin alamomin nasara.
Ba ƙarfin yaƙi ba ne. Don haka kuma duk wanda ka tambaya, ko da soja ne ka tambaye shi, shin ƙarfin makami yana tasiri ma nasara? Zai ce eh, yakan yi, amma ba ko da yaushe ba. Ba ƙarfin makami ba ne, akwai ƙarfin halin soja shi kansa. Wannan fahimta na farko kenan. Na biyu fa, idan Allah ya ba ku nasara har duniya ta ƙare, wannan nasarar ba za a ƙwace ba. Shine tabbatar da wannan nasara. Yanzu idan ka dubi tarihin musulunci, ka dubi yadda sahaban Annabi Muhammad suka yi ta yaƙi aka samu nasara. Duk ƙasan da sahabbai suka samu nasarar yaƙinsa, don Allah ka gaya mun ƙasar da ta koma ta zama kafira. Babu. Duk ƙasar da sahabbai suka ci nasara a yaƙi, wannan ƙasar har yanzu musulma ce. Kaga wannan Allah ya tabbatar da me? Ya tabbatar da digadigan sahabban manzon Allah. Saboda duk wanda ya tafi wannan ƙasa ya ce me tarihin musulunci a nan, sai ya ce maka ai wannan musulunci tun zamanin sahabbai musulunci ya zo nan. Ba makircin da kafirai ba su yi ba su raba waɗannan ƙasashe da addini, musamman daular Soviet, wanda kai ka sani lokacin da daular Soviet take haɗe kafin Allah ya rusa ta, yana daga cikin manufofinta wanda ta yi ƙoƙarin raba musulman gabas da addininsu, amma Allah bai ba su nasara ba. Har yanzu musulunci yana nan. To sai dai tambaya guda ne. Allah maɗaukaki ya ce in kun taimaki Allah zai taimake ku. To ya za mu yi mu taimaki Allah? Wannan shine babban tambaya. Tun daga sharadi in mun taimake shi zai taimake mu, wai ya za mu yi mu taimake shi? Akwai wani hadisi guda da yake fassara mana wannan. Wannan hadisin shine na Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, wanda mun sani. Abdullah bin Abbas yake ba da labari, kuntu khalfa rasulillahi yawman, wata rana ina bayan manzon Allah. Kaga kenan annabi ya goye shi, annabi yakan yi haka ya goyi sahabi. To suna kan wannan dabba sai annabi ya ce, ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan koya maka wasu kalmomi. Don Abdullahi bin Abbas yaro ne ƙarami a lokacin, iyakar zaman sama da manzon Allah wata 3 ne. Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi ran manzonsa. Saboda haka Abdullahi bin Abbas bai daɗe da manzon Allah ba. To kasancewar ya samu haɗuwa da manzon Allah a ƙarshen rayuwarsa, saboda a farkon rayuwarsa yana tare da baban shi Abbas, babban annabi sallallahu alaihi wasallam, suna garin Makka. Babbansa Abbas kuma bai musulunta ba, mahaifiyarsa kan ta musulunta da dadewa, amma baban shi bai musulunta ba. Saboda haka yana nan a garin Makka, bai samu hijira ya dawo Madina ba. Wanda shi Abdullahi bin Abbas da kansa yake faɗa, yana cikin masu rauni, yana cikin masu rauni da mahaifiyarsa, wanda ba yanda za a yi su bar Makka su dawo Madina, har Allah ya kawo lokacin da baffansa ya karɓi addinin musulunci. Shine baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi addinin musulunci, wanda shine baban Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. To kasancewar ba su daɗe ba suna haɗuwa da manzon Allah, Annabi sai ya ce, yaro, barin koya maka wasu kalmomi. Kaga wannan wasiya ce, wasiya ce ga Abdullahi bin Abbas. Annabi ya ce, ihfazillaha yahfazuka, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Yanzu ka ɗauki wannan hadisi ka ɗora akan wannan aya, za ka ga ta dace daidai. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Shi kuma ya ce, ya kai yaro, ka tsara Allah, Allah zai tsare ka. Ashe kaga magana guda ce ko? In ka tsara Allah, ka taimake shi kenan. Ashe ma'anan taimakon Allah ba wani aiki ba ne da za ka yi don ka agaza ma Allah saboda Allah ya kasa. Ba wai Allah yana kasawa ba ne saboda haka yana buƙatar agajinmu, yana buƙatar taimakonmu, ba haka ba ne. Ka tsara dokar Allah shine ake nufi da taimakon Allah. Allah ya sa mu gane. Saboda haka in aka ce me ake nufi da mu taimaki Allah, sai mu ɗauko hadisin Abdullah bin Abbas, ihfazillaha yahfazuka, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka.
Ai ya dace da wannan ma'ana, saboda babu lokacin da ɗan adam yake buƙatan tsaron Allah kamar a lokacin yaƙi. Duk wata wahala da kake gani ta rayuwa tana da sauƙi. Idan yaƙi ya zo, bai bar talaka, bai bar mai kuɗi ba. Don haka musiba ce da tafi kowace musiba girma. Ba lokacin da ɗan adam yake buƙatan taimakon Allah kamar lokacin yaƙi. To sai annabi ya nuna cewa ba ma yaƙi kaɗai ba ne, in ka tsare Allah a rayuwarka, Allah zai tsare ka. Sai annabi ya fassara mishi saboda yaro ne, ba mamaki ba zai iya gane maganan ba. Manzon Allah ya ce, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Inda za ka tsara Allah, za ka taras da Allah a gabanka. Ai matsalar da ake shine kayi ta roƙon Allah shiru, anya ko Allah ma yana kusa da ni? Eh to ai shine kayi nisa da Allah, kayi nisa da Allah. Shi Allah baya nisa da bawa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Amma ba kowa yake zuwa kusa da Allah ba. Inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Rahamar Allah tana kusa ne da mutanen ƙwarai, ba mutanen banza ba. To saboda haka yasa za ka yi ta addu'an babu ijaba. Sai manzon Allah ya gaya ma Abdullah bin Abbas, idan ka tsara Allah tajidhu tujahaka. In ka tsara Allah za ka taras da Allah a gabanka. Idan an ce a gabanka, yana jira ka ce ba ni, sai ya baka. Shine ma'anan za ka taras da Allah a gabanka. Wannan riwaya guda kenan. Akwai riwaya ta biyu da annabi yake ce, ya fassara ma Abdullah bin Abbas, ya ce ta'arraf ila Allah fi raha'i, ka san akwai Allah a lokacin walwala. Yaushe ne lokacin walwala? Lokacin da kake cikin zaman lafiya, ba tashin hankali, kaga kenan ba a shiga damuwar da za a roƙi Allah ba. To kafin damuwar ta zo, ka tsara dokan Allah. Shi yasa sai annabi ya ce ya arif ka fi shidda, sai Allah ya san da kai a lokacin tsanani. Ai babu lokacin tsanani kamar lokacin yaƙi. So idan aka ce ta'arraf ila Allah, ma'anan ta'arraf ila Allah shine unsurullah, ku taimaki Allah. Taimakon Allah shine ku aikata duk abin da Allah madaukake ya umarni da shi. Waɗannan ruwayoyi guda biyu na hadisin gaba ɗaya sun inganta. Hadisin Abdullah bin Abbas wanda yana silsilatu sahiha, hadisi na 2382, da sahihu jami'i sagir hadisin 7957. Wallahi wannan hadisin yana da muhimmancin gaske ga rayuwarmu. Wallahi lazim wannan hadisin yana da muhimmanci. Don haka yasa kake gani manyan masana kamar al-Imam Nawawi, manyan masana hadisi, da ya rubuta arba'una hadis, sai ya ɗauko wannan hadisi ya sa a ciki. Me yasa? Saboda yana son uba ya san hadisin nan, uwa ta san wannan hadisin, ɗa ya sani, kowane gida ya riƙe wannan hadisi. Idan gidajen musulmai mun riƙe wannan hadisi, nasaran Allah ta zo. Kaga taimakon da al-Imam Nawawi ya so ya mana, saboda ai in ka lura Allah ya yi ma littafinsa albarka, don ana cewa in banda alƙur'ani babu littafin da ya samu albarka kamar arba'una hadis. Saboda duk duniya in ka ga gidan musulmin da babu arba'una hadis, to wannan musulmin banza ne. Amma duk musulmin ƙwarai ba a rasa arba'una hadis a gidan shi, saboda shi ne mafi karanta na abin da musulmi zai iya nunawa yana son manzon Allah.
صلى الله.
Ai ba a ce ka nemo Sahih Bukhari, to yana da tsada, sai an yi odan sa, kuma ga kuɗin da yawa. Sahihu Muslim, a arba'una hadisu kurum a samu a gidanka. Hadisai 40 wanda suna nuna kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai ya rubuta wannan littafin, sai saka arba'una hadis. Sannan kuma bayan wannan, al-Imam Nawawi wannan bai ishe shi ba, ya rubuta littafin Riyadus Salihina. Wannan littafin yana tsarin arba'una hadis. Me ya bambanta su? Riyadus Salihina na manya ne, arba'una hadis na yara ne a zamanin shi fa. Amma ka san yanzu arba'una hadis ma ba na yara ba ne, na manya ne. Mutum nawa ne zaka ce ya karanta ma arba'una hadis da ka?
A yau mutum nawa ne? Ko a cikin malamai sai waɗanda Allah ya musu rabo. To saboda haka yasa shi al-Imam Nawawi yayi wancan dan yara, sai yayi kuma wani don manya, shine Riyadus Salihin. Saboda Riyadus Salihin in ka duba zaka ga yana da girman gaske. Sai yayi dabara, sai ya ce babul muraqaba, wato sai yayi babi a cikin Riyadus Salihin, sunan babin nan al-muraqaba, mu lura da gefen Allah. Sunan babin kenan, mu lura da gefen Allah. Ai shine in tansurullaha yansurku. In kuna son ku samu taimakon Allah, ku lura da gefen Allah. Abubuwan da Allah ya tsara muku bai tsara saboda amfanin shi ba, Allah ya tsara ne saboda amfanin ɗan adam. Wallahi duk wani abin da ka ji Allah ya ce a yi a bari, Allah ba shi da riba a kai. Don kayi baka amfani Allah ba, don kaki baka cutar da Allah ba. Amma inda za mu haɗu mu tsai da dokar Allah, wallahi duniya za ta yi daɗi. Wato Allah ya tsara shari'a ne domin amfaninmu, domin amfanin kawunanmu, ba wai amfanin Allah ba. Saboda haka in ma aka tashi a yaƙi kana cewa wannan jihadi ne, za mu taimaki Allah, ah, za ka taimaki Allah ta ina? Da me? Me Allah ya rasa? Allah bai rasa komi ba. Za ka taimaki kanka. Saboda haka duk abin da ka yi ba taimakon Allah ba ne, taimakon ka ne. Amma da Allah ya ce ku taimake ni, saboda ya ƙarfafa muku aikata abin. Saboda duk abin da ka san in ka yi shi, Allah da kansa ya ce wannan abin in na yi taimako ne ga Allah, za ka ƙara ƙaimi, ka ƙara kuzari, saboda Allah da kansa ya ce ku taimake ni. Kaga za ka ji daɗi akan abin da kake yi taimako ga Allah ne. Amma zahiri haƙiƙa wallahi ba taimakon Allah kake ba. Saboda ka duniya kaf inda za mu haɗa kai mu bijire ma Allah, wallahi ba abin da zai rage Allah. Sannan kuma shi Allah dan ya kifar da duniyar yayi wata ba komai ba ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma abin da Allah ya tsara, ya tsara shi ne saboda taimakon mu. Idan dan Allah ya tsara duniya akan haka, wato shi Allah kar ka ɗauka akwai wani sabon abu da zaka yi a yanzu. Da ya tsara duniya sai ya tsara mata dokoki. Allah ya tsara mata dokoki, da ya gama sai ya programming ɗinta. Wannan haka yake, wanda ya yi kaza, kaza zai faru da shi. Misali, idan ka sa hannu a wuta za ka ƙone. Ai ƙa'idar kenan ko? Wanda kuma ya ɗebi ruwa ya sha, zai kashe ƙishi. Wanda ya ɗauki abinci ya ci zai kashe yunwa. Kaga yadda Allah ya tsara abin, in kayi kaza kaza ya faru, in kayi kaza kaza ya faru. Ya riga ya sa ƙa'idojin, sai ya ƙyale duniya. In kana son duniyar ta yi daɗi, sai ka dawo ga ƙa'idojin nan. Shi yasa Ibn Taymiya yake cewa da Allah ya yi duniya sai ya tsara ta akan amana. Me amana? Kar ka yi kaza, ka yi kaza. To duk wanda ya tsaye da wannan amana shine duniya take mar daɗi. Ko da kafiri ne zai tsare wannan amana, to wallahi kafiri ne zai ji daɗin duniya. Idan musulmi ya ki kulawa da wannan amana, ya wahala. Saboda ƙa'ida ce wanda Allah ya riga ya tsara, in kuna son kaza ku yi kaza. To nasarar mu a yaƙi sai Allah ya sa sharaɗinsa menene? Mu taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurku. Shi yasa annabi ya dunkula wannan magana ya gaya ma Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Idan ka dubi bayanin Ibn Hajar al-Haytami, domin malaman da suka yi sharhin Arba'una Hadis na al-Imam Nawawi wallahi suna ɗimin yawa a tarihi. Da yawa tun zamanin da ake sharhin wannan hadisin har zuwa yau, Arba'una Hadis. Daga cikin waɗanda suka yi sharhin Arba'una Hadis akwai Ibn Hajar al-Haytami, wani babban malamin fiqhu, babban malami da aka yi a tarihin musulunci. Littafinsa na sharhin Arba'una Hadis ana kiran shi Fathul Mubin, Fathul Mubin li sharhil Arba'in, Fathul Mubin li sharhil Arba'in. A shafi na 172 yana sharhin Arba'una Hadis sai ya ce hadhihi alwasaya al-khatira. Kaga waɗannan wasiyoyi da annabi ya yi ma Abdullah ibn Abbas, Ya ce al-khatiratul qadari, kimarsu tana da yawa, kimarsu tana da hatsari, bai kamata mu yi wasa da wannan wasiyar ba. Ya ce aljami'atu min al-ahkami wal hukmi wal ma'arifi. Wannan hadisin ya tattaro hukunce-hukunce da yawa, ya tattaro hikimomi, sannan ya tattara ilimi ma ya fuqul hasar. Inda a ce malami zai zauna yana fitar da fa'idoji da aka samu a ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce wallahi ya fi ƙarfin a ƙirga. Wato inda za ka yi littafi kana cire fa'idoji ƙarƙashin wannan maganar ta manzon Allah, ihfazillaha yahfazka, ka tsara Allah sai Allah ya tsare ka, ya ce ba za ka taɓa ƙididdige su ba. Alkhairi ne mai ɗimbin yawa. Ibn Usaimin shi kuma shi ma ya yi sharhin Riyadus Salihin, kuma ya yi sharhin Arba'una Hadis. Allah ya musu rahama. Ibn Usaimin, misali in ka dubi sharhu Riyadus Salihin, juz'i na farko shafin 494, ya ce fa hadha alhadith alladhi awsa bihi Abdullah bin Abbas, wannan hadisin da annabi yayi wasiya ga Abdullah bin Abbas, ya ce yanbaghi lil insani an yakuna ala ma dhukira lahu da'iman. Ya kamata musulmi ya kiyaye wannan hadisi, kuma gaba ɗaya a rayuwarka har a samu sakan da ka manta. In ji Ibn Usaymin, kuma gaskiya ne. Ko da yaushe ka riƙa tuna wannan ka'idar da annabi ya karantar da Abdullahi bin Abbas, ihfazillaha yahfazuka, ka tsara Allah, Allah zai tsare ka. Ba wasiyar da ta wuce wannan, saboda duk duniya idan Allah ya tsare ka, wallahi ba wanda ya isa ya cuce ka, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Shi yasa annabi ya ce to kuma tsaron Allah akwai ka'idarta. Me ka'idar tsaron Allah? Sai an tsara Allah. To kaga ba karamin aiki ba ne. Idan ko ana magana tsara Allah, shi yasa al-Imam Nawawi ya kira shi babul muraqaba. Al-muraqaba shine ka sa lura akan abu, ba ka daga ido akan shi. Don haka yasa ake cewa ake kiran Allah ar-raqibu, saboda Allah ya sa idanunsa akan halittunsa gaba ɗaya, gwargwadon kiftawar ido Allah bai taɓa kawar da ganinsa ga bayin shi. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani lokaci wanda wani abu ya buya ga Allah subhanahu wataala. To kuma abin da Allah ya tabbatar da tsaronka ya ta'allaka da tsaron Allah. Saboda haka in kana neman gadi, kana neman kariyar Allah, to ka tsara Allah da'iman. In ka tsara Allah, an gama. Idan Allah yana tsaronka, kar ka ɗauka akwai wani makamin duniya da za a yi amfani da shi a ci galaba a kanka, babu shi. Idan aka ce Allah ne zai tsare ka, ai kaga an gama. Shi yasa Ibn Usaymin ya ce ya kamata duk wani ɗan adam ya haddace wannan hadisi kuma ya riƙe, ya ringa aiki da shi a ko da yaushe. Sai ya ce wa an ya atami da ala hadhihi alwasaya, mutum ya dogara da waɗannan wasiyoyi, waɗannan wasiyoyi su zama jagorori ga rayuwarka. Misali, kamar yadda Ibn Usaymin yake cewa ka haddace ihfazillaha yahfazuka, ko da yaushe ka ringa tunawa tsara Allah zai tsare ka. Magana ta ƙare. Yunwa ce ta dame ka, tsara Allah, Allah zai tsare ka. Fargaba ce kake, tsara Allah, Allah zai tsare ka. Duk wani abin da kake nema in duniya, domin duniyar tashi ce, lahiran ma ta Allah ce. Saboda ka in kana neman taimakon Allah, ka tsara wannan wasiya allati awsa biha an-nabiyyu ibna ammihi. Ibn Usaymin ya ce kuma kar ka manta wasiyar baya ga cewar annabi yayi ta ga musulmi, kuma annabi yayi ta ga dan uwansa, dan baffansa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Don haka yasa in ka dubi littafin Kitabul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shafi na 43, Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya dinga ƙirga musibu da ke samun ‘yan adam saboda sun bar wannan wasiyar ta manzon Allah.
Wallahi a littafin sa Kitabul Fawaid ya ƙirga musibu sun fi 45 wanda ke samun ɗan adam saboda ya bar aiki da wasiyar manzon Allah. Don abin da annabi ya faɗa, ihfazillah, ka tsara Allah, yahfazuka, sai tsare ka. Allah ya alƙawari, shi ko Allah bai saba alƙawari. To inda zaka dubi musibu da ke samun mu, duk waɗannan musibu dalili saboda mun ki tsara Allah. Amma wallahi in ka tsara Allah an gama. Hannun da ya yi ƙoƙarin hallaka ka, wannan hannun shi zai zo gabanka yana roƙonka. Hannun da ya yi ƙoƙarin ya hallaka ka, wannan hannun sai ya zo gabanka yana cewa wani ka taimake ni don Allah. Hannun fa da ya nemi hallaka ka. Wannan bayanin yana bayanin Ibn Jauzi, ba Ibn Qayyim Jauziya ba, shi Ibn Jauzi ya riga Ibn Qayyim Jauziya rasuwa, shi ma babban malami ne. Akwai littafinsa Saidul Khatiri, wanda littafin yana da kima, wato ya rubuta ne saboda farautar tunanin mutane, farautan tunanin mutane, saboda tunanin ɗan adam shi ke sa shi ya ɓata. To saboda haka sai ya rubuta littafin saboda me? Duk abin da tunaninka yake baka sai ya ƙoƙari ya mar iyaka, sai ya sa mar ƙa'ida, ya zo ma da bayani in ma daga ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, ya sa maka abin sai ka gan shi a fili, sai ka gane.
صلى الله عليه وسلم.
Ba shakka tsira tana ga wanda ya riko da umarnin Allah. Shi yasa kaga littafin ake kiransa Saidul Khatiri, wanda an ce bai ma gama ba Allah ya karɓi ransa, Allah ya mishi rahama. In ka dubi shafi na 73, ya ce min ajaibil jaza'i fi dunya, yana daga abun mamakin al'amarin Allah daga nan duniya. Kaji abin da ya faɗa, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah zai taimake ku. Sannan kuma abin da annabi ya faɗa, ihfazillah yahfazuka, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Sai ya ce to ga misali, imtaddat aidi zulmi min ikhwati Yusuf, yan uwan Annabi Yusuf suka haɗa kai gaba ɗayansu za su cutar da Annabi Yusuf, gaba ɗaya yan uwan Annabi Yusuf, wanda sura ce da Allah ya saukar da ita a cikin Alƙur'ani, farkonta ya gaya mana tana ɗauke da wa'azi, ƙarshen suran ma haka Allah ya faɗa mana. Saboda haka duk abin da yake wannan suran, wallahi akwai abin lura ga mai imani. Malamin nan ya ce to waɗannan ‘yan uwa na Annabi Yusuf suka gama duk shirin da za su yi, abin da za ka lura manya ne, amma Annabi Yusuf kuma ɗan yaro ne ƙarami. Saboda haka sai da aka yi wa baban ma dabara kafin a ƙwace yaron, saboda an san cewa yaron ba shi da iko, sai da aka nemi izinin baban kafin a tafi yawo da yaron. Kaga ya nuna yaron ƙarami ne. To baban ya ba su ɗan, suka ɗauki wannan yaron suka tafi. Allah da kansa yake ba mu labari, falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da yaron nan, wa ajma'u, sun haɗa kansu kaf, an yaj'alu fi ghayabatil jubi, za su jefa shi a rijiya. Sun haɗa kai, sun yadda ittifaƙan, babu mai nadama, mu kashe wannan yaro kawai. Kaga dai kuma baya ga cewar ƴan uwansa ne suna sa shi a rijiyan, lokacin ma wahayi bai yi ba, amma sai Allah ya fara wahayi. Kaga saboda me? Tabbatar da maganar Allah, in tansurullah yansurkum. Lokacin wahayi ga Annabi Yusuf bai yi ba, dan yaro ƙarami ne. Amma sai Allah ya ce wa auhaina ilaihi, yana rijiyan an jefa shi, sai muka yi masa wahayi muka ce yaro yi haƙuri, latunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yashkuruna. Rana tana zuwa wanda zaka ba su labarin wannan al'amarin alhali ba su ma gane ba. Kaga Allah ya kwantar da hankalin yaro, saboda idan aka ce yaro ƙarami ya fada an jefa shi a rijiya akwai tashin hankali. An bare kuma ƴan uwansa ne suka jefa shi a rijiyan, kaga bakin ciki zai damu wannan yaro. Duk abin da ake yi yana gani da irin maganganun da suka yi kafin a jefa shi a rijiyan, gaba ɗaya ya fahimci babu masoyinsa a cikinsu. Ka san wannan bakin cikin yana iya sa yaron ma ya mutu. Sai Allah ya saukar da wahayi ga wannan yaro, ya ce karkata. Yaro sai ji magana daga wurin Allah.
Wannan maganar, idan Allah ya yi magana da kai, to maganar Allah ba irin ta ɗan adam ba ce. Kana samun nutsuwa, kana samun waraka daga kowace damuwa, duk abin da ke gabanka, wallahi kana mantawa da shi. Saboda ka sai yaro ya manta gaba ɗaya. Yaro ya manta saboda wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. To, imtaddad akufuhum bayna yadayhi bit-talabi, hannuwa sun haɗu sun ɗauki yaro an jefar, ana so a hallaka shi. Kafin a gama suran sai Allah ya ba mu labari a aya ta 88. Falamma dakhalu alaihi, ana nan tafi sai ga shekara ta zo, yunwa ta samu duniya. ‘Yan uwan Annabi Yusuf sun taho Misar ana neman abinci. Kalu suka samu Annabi Yusuf kuma shi ke kulawa da abincin duniya gaba ɗaya. Sai suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai mai girma, kaji waɗanda suka nemi hallaka shi ko? Ya kai mai girma, masana wa ahlana dur, wallahi cuta ta same mu ba mu kaɗai ba, har iyalanmu a gida. Waji ina bibi ba'atin musjatin, mun zo da ‘yan sulalla, waɗannan kuɗin ma ba su kai mu sai abin da za mu ci ba. Saboda haka mu dai kawai mun zo ne saboda neman taimakonka. Fa'aufi lanal kaila, duk da cewar kuɗinmu bai kai ba, a cika mana ma'auni, wa tasaddaq alaina, sai a yi mana sadaka, a taimake mu domin Allah. Inna Allah yajidul mutasaddiqina. Kaji mugu ne yake cewa Allah yana ba da lada. Wato mugu ma yakan gane kuransa. Ce Allah yana sakawa masu sadaka. Oh, wanda ya nemi hallaka shi, wa shine yanzu zai yi wa'azi saboda wahala ta shige shi. Shine sai Annabi Yusuf ya ce, ah to, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Ko kun tuna abin da kuka yi ma Yusuf wa akhihi da dan uwansa, iz antum jahiluna, lokacin da baku gane ba? Kaji mutumin ƙwarai. Shi mutumin ƙwarai bai sakawa da mummuna, ba sai dai saka da kyakkyawa. Ai waye gaya maka cewa sun yi nadama? Waye gaya mar? Amma tunda mutumin ƙwarai ne, sai ce lokacin da kuke jahilai, kaga yana nufin yanzu dai ku masana ne. Kaga magana mai daɗi yake faɗa musu. Ai kamata ya ce musu, ai ku jahilan nan kun tuna abin da kuka yi min kuwa? Amma sai ce da da kuke jahilai kun tuna abin da kuka min. Da Allah ka ji magana mai daɗi. Wato kar ka saka da mummuna akan mummuna da aka yi ma, sai dai ka saka da kyakkyawa. To wannan kalma da ya faɗa, domin da faɗanta sai hankali ya dawo musu. Saboda idan kana da ɗan uwa ya shiga daula, saboda ni'imar mulki yakan canza. Kai kana karkara, in ka zo ka gan shi ba za ka gane ba. Amma da ya fara magana irin ta mutanen karkara, sai ka ɗan dube shi da ya ce, a to wannan fa shi ne. To abin da ya faru kenan. Da Annabi Yusuf ya faɗi wannan, kun tuna da abin da kuka yi mai Yusuf lokacin da kuke jahilai a da can, yanzu ku masana ne, a ba yanzu ba, da da kuke jahilai. Sai suka ce, a innaka la anta Yusuf, ko dai kai ne Yusuf ɗin nan? Kala sai ya ce, ana Yusuf, ai ni ne Yusuf, wa hada akhi, ga dan uwana kuma. Sai ya ce, qad manna Allahu alaina, Allah ya mana falala. Sai ya dawo musu da ka'idar Allah ma duniya. Innahu man yattaqi wa yasbir lahi laqad asaraka Allahu alaina, wallahi Allah dai ya fifita ka. Saboda shi mutum idan yayi mugunta ba zai manta wannan mugunta ba har abada. Muguntan da suka yi Annabi Yusuf yanzu ka gaya ma ɗanka, kai yaro, ga sirrin nasaran duniya, ba mugunta ba ce. Ai wanda ya tsara duniyar yana kallonta har yanzu. Kar ka ɗauka da Allah ya duniya sai ya jefar ya ƙyale mu mu yi abin da muka ga dama. Yana kallon mu wallahi. Allah bai bar kallon duk abin da ya halitta a duniya ba, saboda da ikonsa ne al'amura suke gudana. To yanzu kai kana tunanin akwai yadda za a yi ka cutar sannan kuma ka samu nasara a rayuwarka? Ba zai yi ba. Amma inda za ka kiyaye dokokin Allah, bari na bari, yi na yi, to kaga ka koya ma ɗanka laƙani da zai nasara a duniya. Abin da ya faru da Annabi Yusuf kenan, yana ɗan ƙarami, kuma wannan wasiyar ya riƙe.
Ranar da gaskiya ta yi halinta, sai ya gaya ma ‘yan uwansa ga ƙa'idar, don suna cewa qad asaraka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu. Sai ce a'a, kar ku ɗauka Allah yana son kai. Allah baya son kai, ba wai Allah yana so na fiye da ku ba ne. Yace me? Innahu man yattaqi wa yasbir, wanda duk zai kiyaye dokokin Allah, yayi haƙuri da hukuncin Allah, to ya tabbata Allah ba zai tauye ladansa ba. Kaga Annabi Yusuf, su suna ganin don magana su ma akwai kuskure. Qad asaraka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu. Kar ka manta lokacin suna yara suke ganin laifin babansu. Ai babanmu ya fi son Yusufu, hasada ta shigo, ko ba haka ba ne? Wanda shine Allah ya faɗa a farkon sura. To yanzu a ƙarshen suran kuma fa ba laifin baban aka koma za a faɗa ba, sai aka koma laifin wa? Laifin Allah. Kaga da baban ya fifita Yusuf, saboda haka suka yi mitin za su je su hallaka Annabi Yusuf. To yanzu sun tabbatar ba su iya ba, tun daga Annabi Yusuf dai yana da rai. Tun da Annabi Yusuf yana da rai, kaga ba baban shi ba ne ya kare shi. Wa ya kare shi? Allah ne. To sai nan ma kuma za su sake kuskuren baya, su ga laifin da sun ga laifin baban kuma annabin Allah ne, yanzu za su ga laifin Allah. Qad asaraka Allahu alaina, Allah ya fifita ka, ya baka, ya hana mu. Sai ce a'a, ku gyara. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya son kai. Babu wata halittan duniya wanda Allah ya ware ta ya ce kawai ina son ta saboda Allah ya yi ta. A'a, ka'ida ce, duk wanda ya kiyaye dokar Allah ya yi haƙuri, shi kuma Allah zai taimake shi. Abin da ya faru da ni kenan, ko zaman da ya yi a fursuna, ai gaskiya ta tabbatar da shi. A fursunan saboda gaskiyan da ya yi, ya samu hanyar fita. Bayan ya fito, saboda gaskiyarsa, mai mulki ya ba shi mukamin da babu wanda ya samu irin shi a duniya. Kaga yana gwada maka me? Kiyaye Allah shi ke sa a ci nasara, ba ma a lahira ba, tun daga duniya. Don haka yasa ya karantar da su wannan ka'ida, yake ce musu innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kuma kar mu manta, kamar yadda Allah yake faɗa a wannan sura, in tansurullaha yansurkum. Me yasa ba ma ganin nasara a yaƙi? Idan mun tsaya yaƙi babu nasara. Da mun dawo wannan aya za mu gani mun ƙi taimakon Allah. Me ake nufi da taimakon Allah? Maganar Annabi Yusuf, man yattaqi wa yasbir, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi haƙuri da abin da ya same ka na ƙaddaran Allah. To saboda mun ƙi haƙuri muna saɓo, saboda haka muna ganin akwai shortcut wanda za a samu daɗin rayuwar duniya. Don shi ɓarawo da kake gani, gani yake akwai wata gajeruwar hanya wanda in ka bi ta za ka more duniya, kuma kuskure ne. Ai da zaran ka saba ma Allah, to wallahi kar ka ɗauka duniya za ta yi daɗi, ba za ta yi daɗi ba. Idan ka ce bari yi sata, da ka yi sata ka zo, babban maƙiyinka na farko shine mai sayan kayan. Ko ka lura? Saboda ya riga ya san kai ɓarawo ne. Inda za ka kawo abin miliyan 100, saboda tsabar rashin kunya zai ce da Allah ka sai min 5,000 kuwa? Abun miliyan 100 sai ce 5,000. Saboda wato yana maka magana ne na karin magana, ko ka san na sani. A to in ba dan haka ba ya zan kawo maka kayan miliyan 100 ka ce min wai abin nan. To yana maka ishara ne, ko dai ka karya kuɗin ka sayar min ko in fallasa. Kaga tun daga ranan ma dai ka san baka da kwanciyar hankali. Don haka dole a wulaƙance za ka sai da abin. Sannan kuma dama in ka karɓi wannan kuɗi Allah ya tsine maka. Wannan kuɗin tsinanne ne. Da wuya ka gama cin wannan kuɗin baka gamu da musiba ba. Kuma ko da ka cinye wannan kuɗin, za ka samu ka cinye da gaggawa. Gashi ka yi satan dukiyar da za a ce ka huta, baka huta ba. Saboda wanda ya zo sayan ma gaba ɗaya ya talauta ka. Kuma ka kashe kuɗin da wuri, don haka sai ka sake komawa ko? To idan ka yi nasara a karon farko, kar ka ɗauka na biyun za ka yi.
Ba mamaki a karo na biyu ajalinka ne. Shi yasa mutum sai ya ɗauka tunaninsa akwai shortcut, akwai wani yanke wanda za a ji daɗin duniya. Wallahi babu yanke. Babu yanke. In kana son ka ji daɗin duniya da lahira, ka bi ka'idar Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi haƙuri da ƙaddara. Me haƙuri da ƙaddara, in ji Annabi Yusuf? Allah ya san da kai, ba wai bai sani ba, ya hana ka jari. Saboda ka zama dole kawai sai ka rataye gatari ka tafi faskare. To kar ka ɗauka Allah bai sani ba ko Allah baya son ka da sanin Allah. Wallahi duk takun da kake Allah ya sani. Don haka abin da yake so ka yarda shi ya kaddara maka kuma ka yi haƙuri. Saboda ka sai ka yi haƙuri, da safe ka je ka yi faskaren, da yamma jiki ya gaji a dawo a huta. Allah yana kallon ka, billahi al'azimu ba ka gamawa da duniya face Allah ya masa kaiya. Gwada ka Allah yake. Don haka haƙuri da wahalar duniya shine ka'idan farko, da kuma kiyaye dokokin Allah. Idan an ce kiyaye dokokin Allah, kaga ba za ka yi sata ba. Haƙuri kuma fa, za ka dubi yanayin da kake ciki, ba kai ka samar ma kanka ba, Allah ne ya hukunta. To akasari abin da ya sa ba mu da nasara a yaƙi, idan ka dubi mayaƙan gaba ɗayansu masu sabon Allah ne. Daga sojan zuwa ga kwamandan zuwa ga shugaban da ya tura su, gaba ɗaya ba mu tsoron Allah. Ya za a yi su samu nasaran Allah? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah ya ce in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Yaƙin da ake ma babu taimakon Allah, babu tsoron Allah. Saboda haka wannan yaƙi idan an tafi za a yi mata fyaɗe, idan an ga dukiyar talaka a ɗauke, musiba ba ta shiga ga mutane sai yaƙi ya same su. Saboda wanda kake ganin ma zai taimake ka sai ka ga azalumi ne, macuci ne. Sau da yawa muna ji ana cewa waɗannan ƙungiyoyi da kake ji ana cewa Red Cross da sauransu masu tallafi, sau da yawa wanda na ji bayani na wanda take aiki shugaban majalisar ɗinkin duniya take cewa su waɗanda suke zuwa ba da tallafi na farko, idan musiba ta auka magari a ce maka ai an tura Red Cross da sauransu, waɗannan da farko da sun zo babu macuta kamar su. Saboda haka su suke zuwa su dasa ma abin da waɗancan maƙiyan ba su dasa ba. Galibi wallahi na ji wannan. To abin da ke faruwa kenan, babu taimakon Allah sai zalunci. Ya za a yi ku samu nasara a wannan yaƙi? Sannan kuma babban al'amari shine ba ma tuba, domin ko da ka gyara hali, ga abin da Annabi Yusuf ya faɗa, innahu man yattaqi wa yasbir, ka yi haƙuri ka kiyaye dokokin Allah. To duk da haka sai an haɗa da mene? Neman gafaran Allah. Don haka yasa Allah ya ba mu labari, misali a suratu Ali Imran aya ta 148, ba ma daga kan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba ma daga kan manzon Allah ba. Allah ya ba mu labari ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kasir. Annabawa nawa ne bayin Allah na ƙwarai suka yi yaƙi tare da su? Annabi ya tafi yaƙi da sahabbansa. Waɗannan sahabbai Allah ya kira su da cewa ribbiyuna. Ribbiyuna kaga su ne mafi darajan ‘yan adam a duniya bayan annabawa. Domin idan aka ce ribbiyuna ana nufin waɗanda suke tarbiyyan mutane akan son Allah da son annabinsa. Shi yasa a suratu Ali Imran Allah yake cewa wasiyar da annabawa suke kenan shine kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba. Wato asali duk wani annabi idan ma zai ce ka zama mutumin ƙwarai, to zai ce ma ka zama mutumin da ke da hali irin na rabbani. Rabbani kuwa shine mutumin da yake da daraja bayan annabawan Allah. To Allah ya ce annabi nawa ne ya tafi yaƙi tare da manyan bayan Allah, kasirun, Allah ya ce suna da yawa, Da suka tafi yaƙin ga abin da ya faru, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, wahalar da ta same su a hanyar Allah bai sa sun yi rauni ba. Ga annabin Allah ne zai tafi a gwabza yaƙi ya samu rauni, amma wai bai samu rauni ba saboda cewar a'a, to yaya ku Allah ne zai turo ni kuma ya bari ana wahal da ni? A'a, annabawan suna ma jin daɗi idan sun samu rauni, ba sa ganin kuskuren Allah. Fama ba'ufu lima asabahum, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma ba'ufu wa mastakanu. Allah ya ce ba su samu rauni ba, shine alwahanu, ba su samu karaya ba saboda abubuwan da suka same su. Annabi ya samu karaya, sojan musulmi ce kai anya wannan yaƙi ko in dai dan Allah ne yana ganin mu ake wahal da mu, kaga an samu shakka. To wannan shakkan Allah ya ce ba a samu ba. Na biyu, ma ba'ufu, jikin nasu bai yi rauni ba. Don haka yasa bayan an dawo yaƙin Uhudu an yi wa sahabbai raunuka, sai ga labari ya iso cewa ai kafirai sun juyo. Sai manzon Allah ya ce to a zaga a yi shela a garin Madina, za a sake fita taron kafirai, amma ba a yadda wani ya fita ba sai wanda aka yi yaƙin nan da shi a jiya. Mu da muka jikata mu ne za mu je mu kaɗai. Me Allah ya nuna maka? Ma ba'ufu, ba su samu rauni ba. Jabir yake cewa sai kaga sahabi ya ce, na ji shela, ya ce, eh, annabi ne ya aiko a sanar za a sake fita yaƙi, amma wanda aka yi yaƙi da shi, da shi za a kuma ya ce, ku zo ku ɗauke ni.
الله.
Kuma gashi baya ma iya tashi ba. Da ku zo ku ɗauke ni, sai a ɗauke shi, sai a fito da shi, sai a zaunar da shi akan raƙumi, ba zai iya zaunawa ba saboda tsabar jikata, ba zai ma iya zaunawa akan raƙumi ba. Sai ce ku kwantar da ni da ciki akan doron dokin, akan bayan dokin, sai a kwantar da shi akan bayan doki, sai a kora dokin, saboda haka doki zai tafi yaƙi. Ka ji fa waɗanda suka yarda da Allah ba sa shakkan al'amarin Allah. Shi yasa Allah ya ce ma wahanu lima asabahum fi sabilillah na ɗaya, wa ma da'ufu na biyu, wa mastakanu, kuma ba su ga takaici ba. Babu takaici, saboda duk abin da ka rasa domin Allah, wannan ba abin da za ka yi bakin ciki ba ne a kansa. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Me Allah ya ce a gaba? Wa ma kana qaulahum, da aka tafi wannan yaƙi, annabawa da yawa da mabiyansu ba su da abin da suke faɗa a wajen yaƙin illa qalu, face rabbana ighfir lana zunubana. Idan an tafi yaƙin kenan, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da wuce iyaka da muka riƙa yi, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da sawayenmu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Kaga mun dawo ga abin da ke sa a samu nasaran Allah. Kaga Allah ya ba mu misali da annabawa. Idan annabawa sun tafi yaƙi, yanzu dukkan aikinka ai baka kai annabin Allah ba, komai iya ibadarka baka kai annabin Allah ba. To amma abin da Allah yake cewa, annabawan sun tafi yaƙi duk da cewar sun san su masu ibada ne, amma fa babu abin da suke a wannan yaƙi face addu'a. Ma kana qaulahum, babu magana su a wannan tafiya, illa an ƙalu, kawai in dai ka saurare su zaka ji abin da suke cewa rabbana ghfir lana zunubana, Allah ka gafarta mana laifukanmu. Ashe duk halinka na ƙwarai akwai inda kai ma Allah laifi. Ana maganan annabawa ne fa, addu'an da suke suna cewa Allah ka gafarta mana zunubana, laifukanmu. Idan ma ibada ce muka yi, kai ibadar ma akwai gyara. Saboda me? Israfana fi amrina, mun wuce iyaka. Wuce iyaka a wurin Allah ba gwaninta ba ne. Yasa bid'a musiba ce, tana hana mutum ya samu nasarar duniya kafin ma a je lahira. Suna cewa Allah mun sani mun bauta maka, to amma mun san kuma mun wuce iyaka. Wannan wuce iyakan Allah ka gafarta mana, saboda idan Allah bai maka gafara ba, to nasarar ma ba za ta samu ba. Saboda shi ya tabbatar da wannan ka'ida, in tansurullaha yansurku. Wannan ka'ida tana nan, in kun taimaki Allah ya taimake ku, to ya zama kai mai sabo ne.
Kai ne kake neman taimakon Allah, yanzu ka zo yaƙi. Shi kuma Allah ya yi ƙa'ida, in tansurullaha yansurkum, kai kuwa mai zunubi ne. Idan ma ibadar ce baka yi ta daidai ba, to sai annabi ya gane, ko da a ce mutanen ƙwarai ne, akwai buƙatar su haɗa da addu'a. Saboda haka sai annabawan suna cewa, rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, wuce iyaka da muka yi ta wajen al'amarinmu nan ma ka gafarta mana, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da sawayenmu. Sai suka ce wansurna alal qawmil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan mutane da suka zama kafirai. Tunda sun yi wannan, sai Allah ya gaya mana fa'atahumullahu sawabad duniya. Sai Allah ya ba su ladan duniya, domin kowane aiki ka yi lada biyu ne. Shi Allah in ka yi ibada, idan ka bi umarninsa, to lada biyu zai maka, ya baka duniyar ya baka lahira. Kar ka ɗauka wa idan ka yi ma Allah zai ce to ba zan baka duniya ba sai lahira. Duniyar yana baka in ka masa, sannan kuma ya baka lahira. Abin da zai yi idan zai baka duniya sai ya baka mai kyau, wanda ba zai halaka ka ka rasa lahira ba. Saboda haka Allah ya ce mana a dalilin abin da suka yi ɗin nan, fa'atahumullahu sawabad duniya wa husna sawabil akhirah, ga kuma ladar lahira mai kyau wanda take jiran su. Me Allah ya faɗa a ƙarshe? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Me ake nufi da kyautatawa? Ashe kaga kyautata ibada. Don wannan kalma ta zo daga bakin Annabi Yusuf. Yace man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin. Haka ne ko? Fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin. Duk wanda ya kiyaye Allah yayi haƙuri, Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. Me ake nufi da kyautatawa? Ashe kiyaye Allah ne da kuma haƙuri da hukuncin Allah. Shine yasa a nan Allah maɗaukaki ya ce fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Idan ka dubi suratul baqara aya ta 250, nan ma Allah ya tabbatar mana kamar yadda yake faɗa a waccan aya, annabawa gaba ɗaya wannan shine tsarin jihadin su, wannan shine tsarin jihadin su. To sai ya kawo mana labarin annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud lokacin da ya tafi yaƙi da kafiri mafi zama haɗari a zamaninsu. Allah ya ba da labarin yaƙin aya ta 250 zuwa 251. Lamma barazu li Jaluta, an yi fito na fito da wannan kafirin Jaluta wa junudihi, haka ne ko? Da rundunonin wannan kafirin. An yi fito na fito ga gefen musulmai ga gefen kafirai. Sannan kuma gefen kafiran nan duk wani tanadin makami suna da shi, amma gefen musulmai ba su da komi. Ga annabi Dawud da lokacin ma yaro ne, zaka ce ta wani irin makami ke hannunsa? An ce majajjewa ne, majajjewa ya riƙe. Da majajjewa zaka yi yaƙi? Amma Allah ya ba mu labari da musulman suka haɗu da kafiran, an yi fito na fito. Me suka ce? Ƙalu suka ce, rabbana, ya Allah, afrik alaina sabran, ka kwararo mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da sawayenmu, wansurna alal qaumil kafirin. Allah ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Magana ta gare. Me Allah ya ce? Fahazamuhum bi iznillah. Shi yasa Allah ya ce bi iznillah. Sai ga tsirarun mutane sun tarwatsa kafirai masu ƙarfin makami, amma wannan ya auku ne da izinin Allah. To wannan ya dace da abin da ya faɗa, Allah ya faɗa a suratul baqara aya ta 257, Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Allah shine mai jibintar al'amarin masu imani. Gaba ɗaya al'amarin mumini Allah shi yake ɗauka, shi ya jibinta. Kuma in ka dawo a suratul baqara har yanzu, Allah yake cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nuri. A suratu Ghafir fa, inna lanansuru rusulana, za mu ba ma manzanninmu nasara.
Sai Allah ya ce walladina amanu, da waɗanda suka yi imani. So wannan kaga alkawari ne wanda yake tabbata har tashin kiyama. Za mu ba da nasara ga manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani fil hayatid duniya, a rayuwarsu ta duniyan nan. Lanansuru, kaga ya dace da ma'anar in tansurullah ko in tansurullah yansurkum, in kun taimaki Allah. Su waye waɗanda ke samun taimakon Allah? Sai Allah ya ce na ɗaya manzanninsa, inna lanansuru rusulana. Na biyu fa wallazina amanu, waɗanda suka yi imani. Idan an ce sun yi imani, kaga ba a ce musulmai kawai ba. Allah bai alkawari zai baka nasara dan kai musulmi ne, a'a, waɗanda suka yi imani. Kuma da ya tashi ba mu misalin waɗanda suka samu nasara, sai ba mu misali da annabawa da ribbiyuna. Kaga ba magana musulmi kawai ya samu nasaran Allah, a'a, sai dai mai kiyaye Allah. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce innahu man yattaqi wa yasbir. Kaga ai inda a ce kowane musulmi ke samu taimakon Allah, yan uwansa ɗin nan musulmai ne, ai da sun samu taimakon Allah, amma ba haka ba ne. Kaga kenan taimakon Allah tana buƙatar a kiyaye dokokin Allah. Idan an kiyaye dokokin Allah, za a samu taimakon Allah. Allah ya ce a yaushe? Fil hayati duniya wa yawma yaqumul ashhad. Wannan yana suratu Gafir, aya ta 51. Aya ta 52 fa ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Shi yasa Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ya masa rahama. Sheikh Abdul Aziz bin Baz akwai littafin sa Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi al-Mutanawwi'a, mujallal na 4, shafi na 370, ya ce mana Allahu azza wa jalla yabtali ibadahu. Allah yana jaraba bayinsa. Allah yana jarabawa ga bayinsa bisarra'i wa dharra'i, ya jaraba ka da daɗi, Allah ya jaraba ka da wahala. Kowanne Allah yana yi. Wani zaka ga Allah ya sa mai ciwo, jarabawan da yake masa kenan. Wani kuma Allah ya bashi lafiya. Kar ka ɗauka lafiyar Allah ya baka dan yana son ka. A'a, wancan da ya ɗora mar ciwo baƙinsa ba ne, kowannen su jarabawa ne. Wa bishiddati warraha'i, Allah yakan jaraba wasu ya ba su tsananin wahala ta rayuwa, ita ce jarabawarsu, warraha, wasu kuma Allah ya ba su walwala, ai ta ba su, sai ka ɗauka kamar wato su kaɗai ne Allah ya sani a duniya. A babu wanda Allah bai san shi ba ta wajen rahamarsa. Amma in ka ga ya baka, ba wai son ka yake ba, jarabawa ce. Da wanda Allah ya bashi da wanda Allah ya hana shi duka jarabawa ne. Sai ya ce abin da ya sa Allah yake haka, yabtalihim biha, na ɗaya, li raf'i darajatihim, yana haka saboda ya ƙara ɗaga darajar ɗan adam. Yana so ya ƙara ɗaga darajar ɗan adam. Wato Allah da ya halicci duniya shi ya halicci aljanna. Allah ya san duniya ba a kamanta ta ma da aljanna, ba a kamantawa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana misali da fuffuken sauro, inda ma za a kamanta duniya da lahira, sai manzon Allah ya ce nauyin duniya bai kai nauyin fuffuken sauro a wurin Allah ba, bare a kamanta shi da nauyin aljanna. Ka san mutumin da ya rasa aljanna ya yi rashi, Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa duk wannan duniyar da kake gani, Allah ya kawo mu ne saboda gwada mu kurum. Amma ni'imar da Allah yake so mu samu ta aljanna ce. To kuma duk da haka a aljannan ma shi Allah baya son a ce muminai suna aljanna ta ɗaya. Wa shi Allah ya fi son a ce kowa ma yana firdausi. Kowa yana firdausi. Saboda haka yasa kaji ana kiransa Ar-Rahmanur Rahim. Gashi aljannar, to wallahi ko mai gadi aka saka aljanna ka tsira. To amma Allah shi ya fi son kowa ya shiga aljanna ya zama yana alfirdausi. Babu abin da ke sama da shi sai al'arshin Allah. To saboda haka sai Allah ya ce yanda za a yi kuwa, to bari zan yi ta gwada su daga duniya. Shi wannan ku gwada shi da talauci mu gani, ai ta koɗa ma cefa ne ma ya gagare ka. To sai Ana ta gwada ka, sai kana tema Allah hamdala. Shi kuma can Allah yana cewa mala'iku to saman al'arshi, sai Allah ya faɗa ma waɗanda ke kusa da shi, zai ce musu wane ɗan wane mai zama unguwa ta kaza, ina son shi. To wallahi wannan sanarwa da Allah yake, darajar da ɗan adam yake samu a dalilin ta ba kaɗan ba. A ce maka Allah mahaliccin kowa da komai ya ambaci sunanka, ba shakka wannan wata daraja ce mai girma. Wa mudha'afatu hasanatihim, sannan kuma Allah yana ta ninka maka lada. Inda Allah ya barka da talauci kai ta sallar ka, sallar kawai za ta baka lada, wannan ba mamaki lada ka ba za ta yawa ba. To sai Allah ya sa hanyar jarabawa, ta wannan hanya ta jarabawa muke samun ƙarin lada, kuma ladar da muke samu ta dalilin ibtila'i ya ma fi yawa akan ladar da muke samu a dalilin sallah. Shi yasa manzon Allah ya ce in an tashi a lahira, idan Allah yana rabon lada ga masu bala'i, sai kaga mutane suna fatan ina ma a ce lokacin ina duniya an ɗauki zarto ana raba ni biyu, saboda kaga ana ba da lada ga wanda ya wahala wajen jinya da wanda ya wahala a rayuwarsa. To don haka akwai hikimar da ta sa duniya take da zafi, Allah yakan sanya wahala. Kuma in ka duba, da ma za a ce mu kaɗai ne, to ba mu kaɗai ba ne. Annabawan ma da Allah ya aiko sun yi wannan wahala. Za ka ga wani annabin ya samu matsala ta rashin lafiya, kamar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ka duba matsalar da ya samu har zaman fursuna ya yi. To ashe ibtila'i ba wai ƙiyayya ba ce, jarabawa Allah yana yin ta ne saboda ɗaga darajar ɗan adam da kuma yawaita lada gare shi. Sai ya ce kama yuf'alu bil anbiya'i war rusuli, kamar yadda ake yi ma annabawa da kuma manzanni alaihimus salatu wassalam, was sulaha, da kuma mutanen ƙwarai, min ibadillahi, daga cikin bayin Allah. Saboda kai sa aka samu hadisin manzon Allah, ashaddun nasi bala'an al-anbiya, waɗanda suka fi tsananin samun bala'i daga cikin mutane su ne annabawa. Sai manzon Allah ya ce summal amsal fal amsal, sai wanda ya fi kamanta riko da gaskiya, sai wanda ya fi kamanta riko da gaskiya. Kaga gwargwadon rikon ka da addini, gwargwadon jarabawa da Allah maɗaukaki yake maka. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya sharaɗi na samun taimakonsa shine mu kasance mun tsare dokokinsa, muna biyayya ga dokokin da Allah maɗaukaki ya tsara mana. Wannan shi ke sa Allah ya ba mu nasara a duniya, sannan kuma a lahira ma mu samu nasara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.